Wa yaqulu, daga cikin koyarwa Annabi alaihi salamu dai akwai zai ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, fala yuzi jarahu, kada ya cutatar da bakonsa, ai makocinsa, kada ya cuci makocinsa. Wal yuhsin ilaihi, ya kyautata masa. Ana so mutum ya kame kar ya cuci makoci, shine la yuzi jarahu, kar ya cuci makocinsa. Sannan ana son ya jurewa cutar da makocin zai masa. Sannan kuma ana son ya kyautata wa makocin, kuma ana son ya rufe asirin makocinsa. Wannan abubuwa guda huɗu su ake nema a tsakanin makota. Kuma makotan nan, makotakan nan ta kai matsayin da Annabi alaihi salam ke cewa mala'ika Jibrilu alaihi salam bai gushe ba yana masa wasiya akan makoci, sai da ya tsammaci Allah zai saukar da wahayin gado tsakanin makoci da makoci. Sai da wahayi gama sauka ba a kai haka ba, ba a yi haka ba, aka tabbatar Allah bai nufin wannan ba. Waya amuru bisa litin rahimi, manzala mai tsira da wancan Allah yana umarni da sada zumunta. Ta ita ce ma amara Allahu bihi an yusala, abin da Allah ya umarni a sadar. To annabi yana sadarwa, yana umarni a sadar. Shi yasa lokacin da mutanen Makka suka yi hijira zuwa Habasha, da aka je aka yi tsegumi aka sare su gaban Abraha, aka kira wasu Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da ya zo ya miƙe, da ya tambaye shi akan me yake umartar ku, kaga ya lissafa masa akan yana umartar mu da bautawa Allah ɗaya, yana kuma umartar mu da sada zumunta, yana hana mu kuma yin alfasha da cin mushi. Saboda haka sada zumunta aba ce mai ƙarfi mai kyau. Kuma yana cewa wanda duk yake alaihi salam, wanda duk yake son Allah Maɗaukakin sarki ya yauƙaƙa, wato ya tsawaita ajalinsa, ya tsawaita ransa, ya kuma yauƙaƙa arzikinsa, sai ce falyasil rahimahu, to ya sada zumuncinsa. Duk wanda ya sada zumunci Allah zai taimake shi ya tsawon rai, kuma Allah zai yauƙaƙa arzikinsa. Ba wai shi kaɗai ba arzikin, wato ma'anar wannan shine bayansa za ta yi kyau, zuri'arsa Allah zai kare su, Allah zai musu rufin asiri. Sannan kuma ita zumunta ita ce abadda da Ubangiji ya gama halitta ta yi zumbur ta miƙe ta ce Allah nan ne fa gurin neman kariya da neman tsari a gabanka. To ta ne masa wannan kukan, sai Allah ya ce shikenan ishiru ne muke alƙawari, wanda duk ya sada ki a rayuwar duniya zan sada shi da rahama, wanda duk ya yanke shi ki zan yanke ki daga rahama. Kin yadda? Sai ta ce na yadda. Sai Allah ya ce shikenan, duk aka saki halitta duk ga mu yanzu a duniya ana tafi akan haka. To ana tashin kiyama, kiyama na tashi, zumunta za ta yi zumburta ce da Allah alkawarin ka, sai ce ba zan saba ba. To da kaga zumunta tana da haɗari kenan. Ko wani dan yana ganin shi uba ne, ko wata uwa dan wani abu ya ga musu da ƴan uwanta ta kira ƴaƴanta ko kira ƴaƴansa ya ce da ku da uwana da wana ƴan uwansa fa, ko ƴan uwansa ce kan ƙara ganin kun yi mu'amala. To kaga mutum ya haka ya shiga cikin ya kada una ma amara Allahu bihi an yusala, yana yanke abin da Allah ya umarta a sadar. Ula'ika mai Allah ya ce lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar, la'antar Allah ta tabbata gare su ko mummunan gida ya tabbata ga masu wannan. To da ka sada zumunci, zumunci yake da matuƙar muhimmanci. Kar mutum ya ga ɗan uwansa ba shi da komai ya raina shi, kar ya ga cewa ya taimake shi wani ɗan uwan ba zai masa rana ba, yana da rana a gurinsa, don ta hanyar masa wannan zumuntar mutum Allah zai tsawaita masa rai, zai kuma yalwata arzikinsa, ya sa iyalinsa a bayansa, ‘ya'ya da jikoki su masu arziki, kuma a lahira samu gidan aljanna. Kaga ashe wanda zaka samu wani ta hanyar sa baka buƙatar sai ya baka kuɗi, baka buƙatar sai maka wata hidima, kawai sada zumuncinsa ake so ka yi. Sada zumunci kuma ya ɗauki taimakonsa da abin hannu, ana bin sa bashi, kana da abin biya ka biya masa, ba shi da abinci kana da abinci ka taimake shi, yana da 'ya'ya sun nauye shi ya rasa yadda zai yi, Ka dinga taimaka masa, ko ka ɗaukan masa, ko ka bar masa a can, ka sauƙaƙa masa nauyin. Makaranta ce kasa sa su, taimaka masa si makaranta. Shayi aka zo yi, taimaka masa ya musu shayi. Mata ne suka isa aure, taimaka masa a aurar da su. Ba shi da lafiya, taimaka masa ya magani. Idan ka ga wani abu na son zuciya, ka kwaɓe shi, ka tsaya tsayin daka sai ya bari. Wannan zumunta ce. Idan ka ji alama zai wani abu, ya nemi shawara ka, ka ba shi shawara ta gaskiya. In bai nemi shawara ka ma, ka je ka neme shi, ka ba shi shawara ta gaskiya akan yin wani abu ko barinsa. Wannan shi ake kira sada zumunta. Kuma in kai masa wannan, ba ka neman shi ma sai ya maka. In yi maka fa ni'ima, in bai maka ba shi kenan. Amma idan ka ne masa kuma ka dinga gaya masa mu kullum sai dai mu zo gurin ka, ba za ka zo ba, to ya tashi daga zumunta zama kuma biki. A nan gurin Allah ba zai baka lada ba. Duk wanda zai zumunta zai yi ta ne a mazaunin Allah ne ya ce a yi, kuma yana bin umarnin Allah yana yin ta. Amma in mutum ya zama an masa yayi, to ya shiga laisal wasil bil mukafi. Wanda duk za ka yi a yi maka, to ba sada zumunta ba ce. Za ka yi ta ka ba gaɗi, ba ruwanka da abin da zai biyo baya. In za ka je gidan a ce gashi nan mai kwaɗayi kaza kaza, ‘ya'yansa su hantare ka, ba ruwanka da wannan. Allah ne ya ce a yi zumunta, kai kurin karɓi da su. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. Kuma annabi alaihi ya gaya mana komun nisanta in ka san da ita, to bai bari ka sadar. Shi yasa da sahabbai za su tafi Misra, sai yake can kun je ku kyautata wa mutanen Misra, tsakanina da su akwai zumunta, domin Hajir mahaifiyar Annabi Isma'il alaihi salam mutuniyar Arish ce. Arish wani gari na nan a bakin ruwa a nan ƙasar Misra, tsakaninsu da Palestine. Saboda haka kakannin Annabi alaihi na can sama Misrawa ne, ya ce a kyautata musu saboda wannan. Kuma sai nuna mana zumunta ta sarakuta ita ma haka, dan zumunta reshe biyu ne da ita, akwai ta sarakuta, akwai kuma ta nasabar jini. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shine khalaqa minal ma'i bashara waja'alahu me nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Wannan shine Ubangiji ya fitar da ɗan ɗan adam, ya halicci mutum minal ma'i daga ruwa, sannan waja'alahu nasaban wa sihra, ya sanya masa dangantaka guda biyu, nasaba ta wane dan wane wane dan wane, da kuma sarakuta take tsakani. To waɗannan abubuwa guda biyu su ake kiyaye, su ne sada zumunci, ɓangaren matan mutum ita kuma ɓangaren mijinta, sannan da ɓangaren iya da ɓangaren baba, wayannan su ake kulawa. To annabi alaihi salam sai ce kuma akwai sarakuta tsakaninsu da su, saboda Mariyatul Qibtiyya wadda ta haifi dan manzon Allah sallama Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhuma. Saboda haka an nuna mana zumunta da ta jini da ta auratayya su ake kiyayewa. Wa yahussu ala qada'i hawaijil muslimina, manzala mai tsira da wancan yana kwadaitarwa akan biyan bukatun musulmi. Da abin da musulmi suke ciki na bukatu, to gwargwadon iyawarka kai ka zo mai wa musulmi hidima. Ko kasuwanci kake, ka je ka so kayayyaki ka kawo unguwa kana sayarwa da niyyar da abin da sai sun tafi kasuwa, sai sun shiga mota, sai sun yi tafiya mai nisa, za su iya turo 'ya'yansu ma. Wani ma ba kowa, yaro ne ƙarami ba shi da baki, sai a ɗan sa masa a ɗauki ɗan ɓawon kabewa a ɗaure masa kuɗin a ɗan kwali, ya shiga je gurin mai cefane, da ya je ya gani ya san kabewa ake so ya bashi. Allah ba zai baka ba kan wannan, in dai ka yi da manufar kana wa musulmi hidima ne domin su samu sauƙi, sai ka shiga cikin aljalibu marzuqun, sai Allah ya maka arziki ta hanyar wannan. Duk abin da zaka yi wa musulmi ya zama hidima kake musu, ka saka farin ciki a cikin zuciyarsu, ta ƙoƙari kai wannan abun ko ta wace irin fuska ce, in dai shari'a ta da wannan fuskar. To annabi alaihi salam ya kwadaitar da mu akan wannan. Wa shafaqati ala nasi wal hayawan, da kuma tausayin mutane da tausayin dabbobi. Mutum ya zama mai tausayi. Shi sa annabi alaihi salam ke cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah ya rubuta kyautai akan komai. Idza qataltum fa ahsinul qitla wa idza zabatum fa ahsinuz zabiha wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Allah ya rubuta kyautai akan komai. In kisa kuka tashi, wanda hukuncin kisa ya hau kansa, to a kyautata, kar a yi mugunta, kar a dinga yi masa abin da za a dinga yi masa a mummuke.
Ya sha wuya kafin ya mutu. In an tashi yanka dabba, a yi samo abu mai kaifi wanda za a yanka ta nan da nan a hutar da ita, ran ya fita ba tare da an azabtar da ita ba. To ana mana wannan tausayi ne a cikin duk abin da za a yi. An gaya mana matar da ta ga kare yana jin kishirwa, ta ɗebo ruwa a rijiya ta bashi isha, Allah ba ta aljanna. Sabai suka ce, ya Rasulullahi, Allah na fil baha'imi ajrun, yanzu muna da lada akan dabbobi? Sai ya ce, fi kulli zi kabidin radabin ajrun. Duk abin da yake da hanta ɗanya, in ka taimake shi Allah zai baka lada. Don nusar da mu akan yadda za mu zama masu tausayi a kowace irin harka. Ya ce wata mace kuma Allah ya wajabta mata shiga wuta saboda mage da ta kiwata, ta tsare ta, bata batta ta je ta farauto ba, ita kuma samu ta ba magen ba. Sai Allah ya ce kawai a rubuta ta yar wuta. Don a nusar da mu mu kiyayi azabtar da mutane, mu kiyayi azabtar da dabbobi. Saboda haka yake cewa, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an faraqqa bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Allah, wanda duk ka danka wani abu da al'umma ta suke da buƙata, ka danka a hannun wani, ko mulki ko dukiya ko me, in dai suna da buƙata gurinsa, Allah in ya tausasa musu wajen biya musu wannan buƙatar, Allah ka tausasa masa. In ko ya ja su a raba ya matsa musu saboda wanda zai ce fashkukin lahumma alaihi, Allah na roƙe ka ka matsanta masa. Kaga an gama da dukkan wani azzalimi wanda yake shaddadu zai dinga matsanta mutane sai ya faɗa garadi, amma wanda zai tausasa shikenan. Wasai fi masalihil jami, kuma ya ja hankalin mutane akan ƙoƙari a cikin maslahar al'umma, wal islahi bainan nas, da kuma sasanta tsakanin mutane. A nan ne ma yake cewa alaihi salam, yanzu ba zan gaya muku abin da ya fi sallah ba, abin da ya fi azumi, abin da ya fi zakka, abin da ya fi haji, abin da ya fi umarni da kyakkyawan aiki, ya fi hani ga miyagun ayyuka. Masana suka ce in ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗi wannan magana ba wanda zai yadda a ce addini ya kuna abin da ya fi sallah kuna abu da aka ce ya faɗa, sai ce islahu zatil baini, sasanta tsakanin mutane. Kar ka baraka da rabuwar kai ta shiga cikin mutane, haɗa kan mutane babban abu ne. Shi yasa za mu ga a kissar Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna alaihi salam. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ta kuma najati da Ubangiji, Musa Samiri ya ɗauki ƙasar da ya ga Jibril ya bi lokacin za a halaka Fir'auna, inda taguwarsa take ko kuma goɗe take takawa, shine sai ya ɗebi ƙasar ya cuɗa, ya dunkula ta kamar zuciya, ɗebi kayan ado ya narka, ya maraƙi na zinare, ya saka wannan a ciki, sai dinga wata irin ƙara sai ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Wannan shine ubangijin ku, ubangijin nan Musa alaihi ya manta shi a nan, ya tafi neman sa gashi. Dan da nan suka zo suka kifu wajen bautawa wannan maraƙi. Annabi Haruna alaihi salam ya ta ƙoƙari, da suka yi ƙyale su. Da Annabi Musa zo alaihi salam, Allah ce raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifan, cikin fushi ya jefa